Yanzu-yanzun nan dakarun sojojin ƙasar Najeriya suka sake yin wata babban nasara a dangane da kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Wanda yanzu haka suka fara yaƙar 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, suka yi nasarar kama 'yan ta'adda da dama, wanda kuma suke masu tambayoyi a dangane da irin ta'addancin da suke aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Haƙiƙanin gaskiya, a yanzu haka dai sun fara cin nasara haɗe da wata gwaggwaɓar riba a dangane da fara farautar 'yan ta'addan da suka yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan lamari ya zo da sabon lamari, ya zo kuma da sabon canji, yayin da yanzu haka muka fara ji ta bakin 'yan ta'addan wanda ake fira da su ake kuma tambayar su a dangane da ta'addancin da suke yi, shin menene abin da ya ba su ƙarfin gwiwar fara yin ta'addanci da kuma menene ribar su a dangane da ta'addancin da suke yi, yaya kuma suke yi suna kashe kuɗin fansar da suke karɓa wajen mutane. Gabaki ɗaya dai 'yan ta'addan sun bayyana duk irin abubuwan da suke yi a cikin ƙasa Najeriya da kuma irin yadda suke kashe kuɗaɗen fansan da suke karɓa, wanda suka bayyana ta hanyoyi ne waɗanda ba su dace ba. Kamar yadda aka samu kuɗin ta hanyar da bata dace ba, haka ake bi ana kashe su ta hanyar da ba su dace ba, wanda 'yan ta'addan ne suka bayyana hakan da kansu a yanzu haka. To masu sauraron mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa Kannywood TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika 'yan ta'addan Najeriya suna cin gaba da cin karensu babu babbaka, sai dai su ma sojawan Najeriya suna ci gaba da kwamishe su. Wanda a yau ɗin nan aka yi wata gagarumar nasara ta kama 'yan ta'adda shahararru a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda aka kama 'yan ta'adda guda uku, guda biyu kuwa yaran wanda aka kama ne, wanda shi ma kuma aka kama shi, wanda da fari dai an fara mai tambaya da cewar a matsayinka na kawunsu, haka zalika ubangidansu, shin ba mu taɓa kiran ka mun yi sulhu tsakaninmu da kai ba? Wato dai su sojojin ne suke tambayar sa, wanda ya ce eh, an taɓa yin sulhu da shi sau biyu, sai dai kuma a yanzu shi ba shi aka kama da laifi ba, hasali ma shi yanzu ba shi da bindiga, bai mallaki bindiga ba, wa'annan yara nashi guda biyu su ne suke da bindigu, don haka shi ba shi da wani hurumi da ta'addancin da ake zarginsa da shi. Lallai babu shakka wannan bayanin da ya fitar ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yadda ya farraka kansa tsakaninsa da yaran nasa. Dai kuma a tambayoyin duk da ake masa, an ƙare mai tambaya akan cewa shin to kai a matsayinka na wanda ya kasance kawunsu, baka san cewa suna da bindigu ba, kuma baka tambaye su menene abin da suke da bindigu ba? Kada bakinsa ya nuna cewa lallai babu shakka ya san suna da bindigu, su dai kuma abin da suka nuna mai abin da suke yi da wannan bindigu, suna yin amfani da su ne wajen kare lafiyarsu, duba da ganin cewa duniya da ta riga ta lalace, wato dai yanzu duniya ta kusa tashi, kana ta baka ta mutum shi yana ta taka, baka ta so ka halakar da mutum ko kuma ka illata shi, kuma kullum harin ka yake yi. Wanda ya ce ba komai ne, wanda suka ce ba komai ne yasa suka mallaki bindigun ba, sai dan kawai su kare lafiyar jikinsu. Akan haka suka mallaki bindigun, kuma akan haka yanzu suke riƙe da bindigun a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai babu shakka wannan bayani nasu ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda al'amarin ya kasance. Hukuma ce ta kama su kuma suke ba da bayani daidai da na masu kashin albasa a gefen titi, wanda ko kaɗan ba za a taɓa fahimtar abin da suke so su faɗa ba. Sai dai shi kawun nasu shi ma an zarge shi da cewar shi ma ɗan ta'adda ne, wanda ya kada baki ya ce shi baya ta'addanci. To in kuma shi ba ɗan ta'adda ba ne, menene abin da yasa yake ɓoye ta'addancin yaran nashi? Menene kuma dalilin da bai sa ya je ya gaya wa hukuma cewa sun mallaki bindigu ba, kuma ga irin abin da suke da bindigun? Ya ce shi ba komai ne abin da ya sa bai je ya sanarwa da hukuma wannan aika-aika da kuma ta'asa da suke aiwatarwa ba, sai dan kada ya je shi ma ya ba da sanarwa a kan su, shi ma ya zo al'amarin ya kasance da shi, ma'ana dai komai zai iya wakana, za su iya biyo bayansa shi ma su ga sun kawo ƙarshensa. Wanda shi kuma wannan ne abin da ya ba shi tsoro kuma ya firgita shi, bai fara ɗaukar mataki na wajen ganin cewa ya je ya gaya hukuma ba a daidai wannan lokaci. Lallai babu shakka wannan lissafi ya zama lissafi irin wanda ya kamata a ce an tsaya an duba an kuma tantance. Jami'an tsaro sun so su yarda da shi, sai dai kuma sun ƙi yarda da shi, duba da yanayin yadda yake batun nasa ya nuna kamar cewa akwai wani abu da yake na rashin gaskiya a ɓoye a cikin kalamansa, wanda kalaman nasa ne suke bayyana cewa akwai wani abu na rashin gaskiya wanda yake ƙoƙarin ya aiwatar, kuma yake ƙoƙarin ya tabbatar da cewa lallai babu shakka shine abin da yake a cikin kalaman nasa. To a wannan ɓangaren kenan. Sai kuma 'yan ta'addan da aka kama a jihar Neja, tare da kuma irin tambayoyin da aka yi musu.
Wanda suka tabbatar da cewa suna yin amfani da kuɗin fansarsu ne ta hanyar da bata dace ba. Suna karɓar kuɗin fansa ta hanyar da bata dace ba, haka zalika suna kashe kuɗin fansa ta hanyar da bata dace ba. Ko da aka yi musu tambaya dai a farko menene abin da suke yi da kuɗin fansar da suke karɓa, sun ba da amsa da cewa suna yin zuwa yin su shaye-shaye, su sha giya, babu tsiyar da ba sa sha a kayan shaye-shaye, wanda duk tsadar kayan shaye-shaye sukan siye shi domin su sha, su biya wa kansu buƙata, su bugu, su fara cutar da 'yan adam a ko ta wane ɓangare. Wanda suka bayyana haka kuma suka bayyana cewa neman mata shine mafi gaba a cikin irin abin da suke yi da kuɗin fansar da suke karɓa. Wani ɗaya daga cikinsu, babban su, ya bayyana cewa a wannan lokacin ma ya karɓi kimanin 600,000, shine dubunsa ta tonu, wanda kuma su kansu waɗanda aka kama ɗin aƙalla sun kai kimanin mutum 10, wanda wannan kamu da aka yi an yi babban kamu. Su dai kuma wannan bayanai da suka yi ya tabbatarwa da duniya cewa ba fa yadda za a 'yan ta'adda su daina ta'addancin da suke aiwatarwa, saboda sun ce idan sun daina ta'addancin, shin wane ne zai ci gaba da ɗaukar nauyin cinsu da shansu da kuma iskancin da kuma ta'asar da suke aiwatarwa? A tunaninsu babu wata sana'a da za ta kawo masu kuɗi kamar kidnapping, kamar yadda suke cinikayyan mutane kamar dabbobi. Ina ganin cewa abin da zai ci gaba da kawo masu kuɗi shine kawai su riƙe sana'ar tasu hannu biyu-biyu, kamar da yadda shi ma Bello Turji ya bayyana. Ya bayyana cewa babu wani abu da zai yi wanda zai kawo mai kuɗi kamar kidnapping. Shi zai yi acaɓa ne, ma'ana dai zai yi okada ne? Tambayar da yi wa gwamnati ta farko kenan. Sannan ya ƙara cewa zai tura baro ne ko kuma zai yi garuwa ko zai yi dako? Duk bai yi kala da wayannan ba. Shi ya fi so ya ci gaba da cinikayyan mutane kamar yadda ya saba. Wato dai abin da yake so ya gaya gwamnati yanzu, idan har tana so ya ajiye makaminsa, to dole sai ta ɗau wani mataki na musamman wajen ganin cewa ta raba shi da duk wannan harka, sannan kuma ta ba shi jali, sannan kuma ta daina kashe 'yan uwansa Fulani, sannan shi ma za a samu ya lafafa akan abubuwan da yake yi. Wanda dama ya bayyana cewa gabarsa ta farko da take tsakaninsa da hukuma ba komai ne yasa yake irin wannan gaba tsakaninsa da hukuma ba, sai yanayin yadda aka fara kashe 'yan uwansa Fulani a dokar daji, wanda wannan abun ya yi matuƙar ɓata masa rai, da kuma shi da 'yan uwansa Fulani da suka ɗau wannan makamai. Duk ba don komai fa suka ɗau makaman ba, sun ɗauka ne kawai domin kare janibin 'yan uwansu da ake taɓawa ake kuma kashe su, wanda ya tabbatar da cewa an kashe Fulani marasa adadi, wanda ya ce musamman 'yan banga, 'yan sa kai su ne waɗanda suka ƙware wajen kashe Fulani, wanda kuma ake ƙara masa ƙarfin gwiwa kuma ake goya masa baya akan abubuwan da suke wa Fulani a cikin ƙasa Najeriya. Babu mai fitowa ya ƙalubalanci 'yan banga, babu kuma mai fitowa ya ce 'yan banga me yasa kuke yin haka? Sai dai babban abin tambaya a nan wajen, shin Bello Turji a irin kashe-kashen da yake yi ya tsallake iyalan 'yan banga ne ko kuma ya haɗa da iyalan 'yan banga? Shin Bello Turji bai taɓa iyalan Fulani ba? Bello Turji a ko'ina dai ya zama all round, wato dai yana taɓa Fulani kuma yana taɓa Hausawa. Ka batun Bello Turji na cewa ya fito ya ce yana kare Fulani 'yan uwansa ne, wannan ma bata taso ba. Neman mafaka ce kawai irin ta Bello Turji. Wasu mutanen sun bayyana cewa lalle ba za su iya yarda da Bello Turji kuma ba za su iya yarda da kalamansa ba, saboda Bello Turji maƙaryaci ne kuma mashiririci ne kuma ɗan iska ne kuma ɗan daba ne kuma ɗan ta'adda ne. Wato dai Bello Turji yana shan zagi a idon mutane, a kunnen duniya. Kazalika Bello Turji ba shi da farin jini, farin jininsa na a faɗe shi ne a zage shi. To Ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki a cikin ƙasar ta Najeriya. Allah ka sassauta mana, Allah ka kawo mana ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'addan baki ɗaya. Sauran mu na yau da kullum duka duka wannan kenan. Sai ku ci gaba da biyo mu a cikin tashar ta mai inganci, ku yi mana comment sannan ku yi mana liking. Kannywood 1 TV wannan kan.